Labari da ɗumi-ɗuminsa, asiri ya tonu a ƙasar Nijar a kan juyin mulkin da aka yi wa Mohamed Bazoum. Haƙiƙa kowa zai yi mamakin jin abin da ya faru da kuma wanda suke da hannu wajen yi masa juyin mulkin. An bayyana wani makusancinsa wanda shi ne ma ya jagoranci juyin mulkin. A gefe ɗaya kuma babban ɗan siyasa a Najeriya kuma sanata ya faɗi ƙasashen da suke da sa hannu wajen yin juyin mulki a Afirka. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Hakika dai cin amana ya zama ruwan dare a wannan lokacin. Haka zalika butulci ma ya zama wani abu wanda mutane suka ɗaukake shi suke kuma aikata shi. Domin kuwa za ku yi mamakin jin waɗanda suka yi Bazoum juyin mulki har da wani makusancinsa wanda za mu bayyana muku sunansa yanzu. Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda ya jagoranci dakarun fadar shugaban gwamnatin jamhuriyar Nijar wajen juyin mulki, ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasar. Janar ɗin mai shekaru 62 ya zayyano matsalolin da ya ce ƙasar na fuskanta da suka kai su ga ɗaukar matakin kifar da gwamnatin farar hula har zuwa lokacin da ya tuntsirar da gwamnatin ƙasar mai ci. Janar Tchiani ne kwamandan rundunar tsaron fadar shugaban ƙasar ta Nijar tun daga shekarar 2015. Hakan ya nuna yaron Bazoum ne kenan, a ƙarƙashin Bazoum yake. A ranar Juma'a 28 ga watan Yuli, Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar bayan ya yi juyin mulki mai cike da taƙaddama. Janar ɗin, wanda aka fi sani da Umar Tchiani, ya tuntsirar da gwamnatin farar hula a ranar Laraba 26 ga watan Yuli bayan dakarun tsaron fadar gwamnatin da yake jagoranta sun tsare shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Rahoton BBC. Tchiani, shugaban dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar Nijar, ya ayyana kansa a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar da ke yammacin Afirka, rahoton Al Jazeera. Ya bayar da sanarwar ne a kafar talabijin ta ƙasar, yana mai cewa shi ne shugaban majalisar tsaron ƙasar. Babban sojan mai shekaru 62 ya kuma ce ya zama dole su shiga lamarin domin gujewa mutuwar da ƙasa ke yi sannu a hankali. Bugu da ƙari, Tchiani ya caccaki gwamnatin Bazoum na ƙin ba gwamnatin mulkin soja a Mali da Burkina Faso haɗin kai wajen yaƙar 'yan ta'addan IS a yankin Sahel, rahoton DW. A baya mun ji cewa dakarun sojoji sun cire Muhammad Bazoum daga karagar mulki a Nijar ta hanyar wani ɗanyen juyin mulki da aka gudanar a ranar Laraba. An tattaro cewa wasu sojoji sun yi wa gwamnati tawaye. A wata sanarwa da suka fitar ta bakin Kanal Amodu, sojojin sun sanar da cewa sun kawo ƙarshen gwamnati mai ci a ƙasar Nijar. Kanal Amodu shi ne ya karanto sanarwar a kafar talabijin na ƙasar tare da dakarun sojoji a kewaye da shi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, inda za ku ji yadda babban ɗan siyasar Najeriya kuma tsohon sanata Shehu Sani ya tona asirin wasu ƙasashe da ya ce su ne suke haddasa juyin mulki a Afirka. Bayan juyin mulkin Nijar, mutane da yawa na ci gaba da bayyana martani da kuma ra'ayoyinsu kan tushen lamarin. Idan ba ku manta ba, sojoji sun hamɓarar da mulkin farar hula a Nijar, lamarin da ya jawo cece-kuce. Tsohon ɗan majalisa a Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Shehu Sani, ya mayar da martani kan mamayar da sojoji suka yi a fadar shugaban ƙasar Nijar. A ranar Laraba 26 ga watan Yuli, aka tabbatar da yin juyin mulkin a jamhuriyar ta Nijar. Rahotanni sun ce an kama shugaba Bazoum tare da tsare shi bayan wata mamaya da sojojin tawaye suka yi a fadar shugaban ƙasa da ke Yamai, babban birnin ƙasar. A nasa martanin a kafar X-Corp a ranar Asabar 29 ga watan Yuli, Sanata Shehu Sani ya bayyana dalilai da yawa da ke jawo wa dimokuraɗiyya barazana. Sanata Shehu Sani ya yi nuni da cewa taɓarɓarewar tattalin arziki a yankin ya rikide zuwa matsanancin talauci, wanda hakan ya jawo tsagwaron yunwa da fatara da rashin tsaro. Inda a rubutunsa yake cewa, ina ganin akwai abubuwa guda biyar da suka haddasa rugurgujewar gwamnatocin dimokuraɗiyya a yammacin Afirka da yanzu ke haifar da juyin mulkin soja. Inda sanatan ya zayyano waɗannan abubuwa guda biyar kamar haka, za mu kawo muku su. Sanatan ya ce, abu na farko shine rikita tsarin dimokuraɗiyya da 'yan siyasa suka yi da kuma dagula rayuwar jama'a. Sai abu na biyu, ƙalubalen tattalin arziki da ke haifar da yaɗuwar talauci da yunwa. Sai abu na uku, ƙalubalen tsaro, yaɗuwar ƙungiyoyin ta'addanci da tsananin dogaro da sojoji. Sai abu na huɗu, haɓakar tasirin Rasha da China a fannin tattalin arziki, tsaro da siyasa. Sai abu na biyar da sanatan ya faɗa na ƙarshe, rashin ƙaƙaba takunkumi mai tasiri.
Kuma mai ma'ana kan masu juyin mulki. Ya kuma ƙara da cewa ƙaruwar tasirin da ƙasashen China da Rasha ke yi a wannan yanki shine babban maƙasudin yawaitar juyin mulkin. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.